Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 13 ne ko 13 ga watan 6 shekara ta 1999, don ci gaba da karatun littafin mai albarka Kitabut Tauhid. Idan ba manta ba, matashiyar magana da muka tsaya akan ta babu la yus'alu bi wajhi llahi illa aljanna. Yau kuma za mu tashi babu ma ja'a fil law, babu ma ja'a fil law wa qaulillahi ta'ala yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, wa qawlihi alladhina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu al-aya. Wato babin da za mu tashi akai babi ne da yake magana dangane da yin amfani da kalmar lau a cikin zance. Abinda lau take nufi tana ɗauke da saƙo na da na sani. Lau annani fa'altu kaza lakana kaza, da a ce na yi kaza to da kaza ta faru. Lau annani lam af'al kaza lam yakun kaza, da a ce ban yi kaza ba ai da kaza ba ta faru ba. Yin amfani da wannan kalma ta lau menene matsayinsa a shari'ance? Malam ya bar hukunci a buɗe sake ba ƙaidi, domin akwai inda ya halatta ka yi amfani da kalmar lau babu laifi, akwai inda kuma lau take zantowa abin zargi mutum ya yi amfani da ita. Yin amfani da ita na kawo cikas wajen kamala na tauhidin ɗan adam. An gane ko? Yin amfani da ita sai kawo cikas wajen kamalar tauhidi. Shine Malam Nasir Sa'adi ke cewa ilam anna isti'mal al-abd li lafzati law taqaw ala qismaini. Wato ita law yin amfani da ita yana faruwa ne a kaso biyu. Na farko mazmum, abin zargi. Na biyu Mahmud, wato abin yabo. Amma al-mazmum fa ka an yaqa minhu aw alaihi amrun la yuhibbuhu, kamar wani abu ya faru gare ka wanda baka so, ka waye gari ka tashi da ciwon kai, ka tashi da zazzaɓi, ka tashi da ciwon ciki, ka je kasuwa rannan a maimakon ka samu riba ka samu faɗuwa. Wani abu ne da ya auku a kanka wanda kai ba ka son faruwarsa sai ya faru. An gane ko? Fa yaqulu, sai bawa ya ce law anni fa'altu kaza la kana kaza, da a ce na yi kaza ai da kaza ne zai faru. Malai ce fa haza min amali shaytani, irin wannan yana buɗe aikin shaytan. Domin nan gurin kamar akwai wani ɓangare na rashin yadda da kaddara, wanda imani da kaddara ɗaya ne daga cikin rukunan imani guda shida. Ai Allah ne ya kaddaro nan zaka ci riba ko zaka faɗi, Allah ne ya kaddaro zaka waye gari da lafiya ko ba lafiya. Dan me zaka ce ba dan na yi kaza ba kila da kaza ta faru, kila da na yi kaza kila da kaza ba ta faru ba? Yin haka din sai ya zanto wani ɓangare ne na yin inkarin kaddara, ko Allah kalli rashin sallama wa Ubangiji cikin abin da ya zartas. Ko da mutum bai imani bai inkarin kaddara ba, to wannan kaga yana kawo cikas cikin kamalar tauhidin mutum. Da haka sai ce yin amfani da lawa irin wannan hali yana buɗe ƙofar al'amura guda biyu. Na farko, annaha taftahu alaihi baban nadami, wannan zai buɗe ma ƙofar nadama da yin da na sani kan abin da ya faru, wa sakhti da damuwa, wal huzn da bakin ciki, allazi yanbaghi lahu ighlaquhu wa laysa fiha naf'un, wanda ya dace ga bawa a ce ya rufe wannan ƙofar karewar ta buɗe. Na biyu, anna fi zalika su'a adabin ma Allah, su'a adabin ala Allah ta'ala wa ala qadrihi. Kuma da zaran mutum yayi amfani da lau'a irin wannan hali da muka ambata, to ya muna na ladabi tsakaninsa da Ubangiji, kuma ya muna na ladabi game da wajen imani da kaddara. Fa innal umura kullaha wal hawadisa daqiqaha wa jalilaha bi qada'illahi wa qadari. Domin dukkan al'amura gaba ɗaya a hannun Allah suke. Duk wani abu mai faruwa babba ko ƙarami, to yana faruwa ne sakamakon zartaswar Allah, sakamakon kaddarawar Ubangiji. Wa ma waqa'a min al-umuri fala bidda min wuqu'ihi. Duk abin da ke faruwa na dangin al'amurra lalle ne ba makawa sai ya faru. Wala yumkin radduhu, ba shi iya yiwa mutum ya ce zai mayar da hannun agogo baya. Fa ka anna fi qawlihi law kana kaza aw la fa'altu kaza, law fa'altu kaza kana kaza. Kamar lokacin da mutum yake cewa da kaza ya faru da kaza ne, ko da na aikata kaza da kaza zai faru. A cikin wannan zance nashi akwai nau'u itiradin wa nau'u dafi imanin bi qada'illahi wa qadri. Akwai wani nau'i na kamar kana yin fito na fito da abin da Allah ya zartar ne, baka yadda ba, baka sallama ba. Kana ganin da Allah da ka biyo ta can to da Ka samu kubucewa abin da Allah ya tsaro ta nan ɗin nan. Amma rashin biyo ka tsan rashin fargar ka shi yasa ya faru. Da ka farga to da ka fi ƙarfin abin ya faru. Wanda wannan kaga fito na fito da kaddara ne. Kun fahimci wannan da kyau? Sannan akwai wani ɓangare kenan na rashin yin imani da qada'illahi wa qadrihi. Malai ce wala raiba anna hazain al-amrayn al-mahdhurain la yatimmu lil abdi imanun wala tauhidun illa bi tarkihima. Waɗannan al'amura guda biyu, buɗe ƙofar nadama sakamakon amfani da kalmar lau wadda ke nuna da na yi kaza ba dan kaza ba da kaza ya faru, yin amfani da wannan na buɗe ƙofar nadama. Na biyu kuma yana nuna munan ladabi game da Ubangiji, haka munan ladabi wajen yin imani da kaddara. Wa amma Mahmud, amma kalmar lau da take zantowa abun yabo, fa an yaqula la abdu tamanni alkhairi, kamar mutum ya faɗe ta yana nufin alkhairi, yana gorin ina ma alkhairi kaza ya same ni. To kaga wannan babu fito na fito da kaza. Idan kuka lura wancan na farko da ya faru, wani abu ne ya auku gare ka baka so, kai ne ka zartar da wani abu sakamakon sa bai maka daɗi ba, daga baya sai ka damu ka ce da na yi kaza da kaza bata faru ba. Kaga da banban da wannan. Wannan kuma kai ne kaga wani mutum Allah ya bashi ilimin Qur'ani, ya bashi ilimin hadisi, yana aiki da shi dare da rana, sai ka ce ta ina ma ina da ilimi na wani da in yi aiki irin na wani. Kaga wannan lauɗin da kai amfani da ita nan gurin ta nuna goratar abu ce, wancan lauɗin ta can ta ɗazu kuma ta nuna fito na fito da kaddaran Ubangiji. Da haka waccan sai ta zanto abin zargi, wannan ta zanto mai abin yabo. Ina fata an fahimta. Waɗansu ayyuka ne guda biyu masu lada, amma wannan ya fi wancan lada ko wannan ya fi wannan falala, sai ka kuskure kai mai ƙarancin lada ɗin a maimakon mai babban ladan. Babu laifi ka ce kaga da a ce za a dawo mun daga bata koma baya, lalle da na aikata wancan mai yawan ladan a maimakon wannan mai ƙarancin ladan. Kaga wannan guratar menene? Aikin alkhairi. Lau a irin wannan hali babu laifi a cikin ta. To wannan shine abin da shi Nasiru Sa'adi ya faɗa. Amma ɗalibin sa Sheikh Muhammad bin Salih bin Usaimin ya yalwata harshe sama da shi, da ya zo fayyace inda ake amfani da lau da wurarenta. Babu laifi mu karanta dan ya shiga kaset, ko da baka da littafin da ya shiga kaset zaka amfana da shi. Malai ce ita kalmar lau ana amfani da ita ta hanyoyi daban-daban. Alwajhul awwal, ɗaya daga cikin hanya ta farko, an tusta'mala fil itirad ala shar'i. Mutum yayi amfani da lau dan yin fito na fito da abin da shari'a ta hukuntar shari'ar musulunci. Wa hadha muharramun, wannan haramun ne. Yace qala ta'ala, Allah ya ce dangane da hikayan ayyukan kafirai suka ce law ata'una ma qutil, dangin su da suka mutu wajen yaƙi suka yi shahada, su munafukai da suke zaman gida sai suka ce law ata'una, inda sun bi ra'ayinmu da muka shawarce su kasu je yaƙi, ma qutilu, ai da ba kashe su ba, amma sun kijinta mu da haka suka fita yaƙi aka kashe su. Sun manta cewa jihadi umarni ne na Allah, umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga amfanin su da kalmar law a nan gurin ya zanto fito na fito da mai shari'ar musulunci, umarnin Allah da umarnin manzon Allah. Kuma zaman gida din ai baya maganin mutuwa, don haka sai Allah ya mayar musu da martani ce qul fadra'u an anfusikum al-maut in kuntum sadiqin. In fita ke sa a mutu to shikenan an ji su sun fita sun mutu, ko da kuka zauna gidan ku hana kanku mutuwa in kun isa mu gani. Lami lafiya ma sai ka mutu a gida ai. Wa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadat al-asbab fal maut wahid. In ma mutum bai mutu ba da takobi zai mutu da zazzaɓi a gida. Sabubban ne suka sha bamban, amma mutuwa dai guda ɗaya ce. Sanadi ga waɗansu doki, wasu ko su mace a tafki, wasu ko sanadin su zaki, wasu ko sanadin su ɗaki shi zubo musu ba cikin shiri ba. Kowanne dai alƙawul wahid mata. Ba a cewa fulan amwatu min fulan, dan haka ma fi'ilin mata baya da af'alu tafdil, duk mutuwa ɗaya ce, ta wani bata fita wani ba. Asani na biyu, an tusta'mala fil i'tirad ala al-qadri, ayi amfani da kalmar law dan fito na fito da abin da Allah ya zartar na kaddara, cewa zaka ci riba ko zaka faɗi, wani zai ci riba ko zai faɗi, za ka kamu da cuta ko za ka waraka. In aka yi amfani da lau dan nuna damuwa kan wani abin da Allah yake zartaswa na kaddara, to wannan shi ma wa hadha muharramun aidan, wannan ma haramun ne. Yace qala ta'ala, Allah ce ya ayyuhallazina amanu la takunu kallazina kafaru wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu guzza law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Suka ce law kanu indana, da sun kasance tare da mu, ma matu wa ma qutilu, da ba za a kashe su ba, da ba su mutu ba.
To kaga nan gurin Allah ya kaddaro mutuwar su kuma suna ganin cewa a fita ce ta jawo mutuwa din. Wannan shi ma haramun ne. Asalis, lau da ake amfani da ita ta uku, an tusta'mala lin nadami wa tahassur, ayi amfani da lau dan nuna nadama da dana sani akan abin da ya wuce baya. Malai ce ita ma wannan tana buɗe ƙofar shaitan, ita ma haramun ce. Misalu zalika, misalin wannan kamar mutum ya ce rajulun harasa an yashtari shay'an yazunnu anna fihi ribhan fa khasira, ribhan fa kasira. Mutum ne ya ga wata haja a kasuwa, tsammanin su za a samu riba mai yawa a ciki, da ya saya shi sai ya faɗi. A maimakon ya ci riba sai me? Sai ya faɗi, ko kuɗi bai mayar ba. Fa qala, sai ce law anni mashtaraituhu ma hasala li khasara. Sai zo ce kaga da ban sai wannan hajar ba, ai da ban yi hasara ba. Yanzu wannan laudin wani sako take ɗauke da shi cikin zancen sa? Nadama. Yana da na sanin me yasa na sai wannan hajar, da ban saya ba ai da ban yi hasara ba. Malai ce wai kawo kasiran, wannan yana faruwa ya so da dama. Fa hazana damun wa tahassurun wa kawo kasiran wa qad nuhiya anhu, wannan ma shari'a ta hana shi. Arrabi, na huɗu daga cikin ma'anoninta, an tusta'mala fit tamanni, ana yin amfani da ita dan goratar wani abu. Ina ma ina da kaza dan in yi kaza, ina ma ina da kaza dan in yi kaza, kai ina ma lafiya ta kalau da na fita jihadi irin yadda sauran masu lafiya suka fita, ina ma ina da lafiyayyen gabbai da na fita jihadi irin yadda masu lafiyayyen gabbai suka fita. Kaga nan mutum na goratan alkhairi ne, wani abu ya ƙwace masa na alkhairi ke goratar ina ma a ce ya same shi. An gane ko? Malai ce to in aka yi amfani da lau wajen goratar al'amari, to ba ma iya cewa ta halatta, ba ma iya cewa ba ta halatta ba, dan a nan tana kasuwa kashi biyu. Ta iya yiwa abin da ka gorace shi alkhairi ne, to sai mu ce ya halatta ka amfani da lau a nan. Ta iya yiwa abin da ka gorace shi menene? Sharri ne, to nan gurin sai mu ce nan gurin bata halatta ba. Yace kamar kissar mutum huɗu da manzon Allah ya kawo su cikin hadisin Imam Ahmad. Mutum huɗu ne, ɗaya yana da dukiya, yana amfani da dukiya wajen aikin alkhairi. Na biyu yana da ilimi, yana da dukiya, yana amfani da ita wajen aikin sharri. Sai wani yan kallo guda biyu, ɗaya daga cikin yan kallo ya ce ina ma ina da dukiya irin ta wancan mutumin na farko, in yi aiki irin na wannan mutumin na farko, shine aikin mai alkhairi. Annabi ya ce wannan saboda kyakkyawan niyyar shi matsayin su ɗaya gobe kiyama. Na biyun kuma ɗaya daga cikin yan kallon kenan ya ce ina ma da ina da dukiya irin ta wane, in yi barna da fataka da gwangwajewa irin yadda wani ke yi. Manzo Allah ce tare suke da juna wajen laifi gobe kiyama. Ya gurace alkhairi zai dace da shi duk da bai aikata ba, ya gurace sharri za a bashi sakamakon kansa gobe kiyama. An gane ku? To wannan lauta huɗu kenan. Amma lauta biyar wadda ita malam ya kawo ta ƙarshe, an tusta'mala fil khabar al mahad, mutum yayi amfani da lau dan labari tsantsa, ba ta ɗauke da sako na nadama ko fito na fito da shari'a ko fito na fito da kaddara ko goratar wani abu, kawai mujarradul khabar, ta ƙunshi da labari ne kadai. Yace wa haza jaiz, wannan jaiz ne mutum ya amfani da lau. Kamar ka ce da abokinka wanda kuke halartar darasi tare, law hadarta darsa lastafat, da ka zo darasi jiya da ka fa'idanta, amma baka zo ba don haka baka yi mai ba fa'idanta ba. Labari kake bashi dangane da fa'idar darasi. A irin wannan babu laifi. Wadan suka ce yana daga cikin wannan lauɗin faɗin annabi da ce law istaqbaltu min amri mastadbartu ma suqtul hadiya wala ahlaltu ma'akum, da a ce zan samu daman baya lokacin da ya wuce ya dawo mun gaba, to ni ma da ban koro hadaya ba in yi kirani, da ni ma da na ɗauko aikin haji da na zo na yi ɗawafi sai in mayar da ita umara in yi ihlali tare da ku, wato sannan kuma in zo in ɗauki aikin haji ranar 8 ga wata, ya zanto na yi tamattu'i kenan a madadin kirani. Annabi ke faɗin haka bayan ko lokaci ya riga ya wuce, ya ɗauko kiraninsa tun daga miƙati gashi ya koro dabba. Bayan an zo Maka, sahabban da suka zo da ifradi gaba ɗaya sai ce duk kowa yayi dawafi yayi sa'ayi to yayi aski ya mayar da ita umara. Ranar 8 ga wata ya ɗauki niyyar aikin haji, kaga yayi tamattu'i kenan. Sai suka ki, annabi ya umarce suka ki, har sai da ya zafafa musu zance sannan suka tashi suka yi. Sai ce ni ma kaina ba dan na koro dabba ta ba da yadda kuka yi zan yi, amma na riga na koro dabba ta, da haka ni kira ne zan yi, ku kuma ku yi me tamattu'i. Yanzu dai ina jin kanmu ya waye matuƙa game da mai amfani da kalmar lau.
To kaga wannan za mu gane hikimar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab sai ya ce babu ma ja'a fil law, babi da yake magana dangane da nassi da shari'a da ya zo wajen yin amfani da kalmar law. Bai ce mana haramun ko halal ba, sai in mun duba nassin mu ga inda ina ta zama halal, ina ne ta zama haramun. Wa qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna. Su munafikai suna cewa law kana lana min al-amri shay'un, da a ce al'amari a hannunmu yake, ma qutilna hahuna, da ba mu zo nan gurin ba an kashe mu har kawai a kyauta. Haka suka rinka faɗa wannan a ranar yaƙin Uhud kenan. Karan farko a yaƙin Uhud musulmai sun fara cin nasara, amma daga baya tangarɗa ta faru, sai reshe ya juye da mujiya, kafirai suka rinka fatattakar musulmai har wajen mutum 70 suka yi shahada. To wannan lokaci munafikai ke faɗin wannan kalma, law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna. To wannan lauɗin da suka yi amfani da ita nan wurin suna amfani da ita ne dan me? I'tirazi da kaddaran Ubangiji. Ai wannan mutuwa din Allah ke zartar da ita, ka fito ko baka fito ba, ka zauna gida ko kana kwance ko kana waje, dai dole sai ta faru. Wa qawlihi, da faɗin Allah ta'ala, allazina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu. Su munafikai su ne waɗanda suka ce wa ƴan uwansu, ƴan uwansu ta wace fuska? Ta fuskar aqida. Suka wa qa'adu, alhali sun zauna a gida ba su fito ba, suka ce da ƴan uwansu da suka fita tare da annabi, law ata'una ma qutilu, ai da a ce wato ainihin sun bi mu cikin shawarar mu da ba kashe su ba. Waɗansu suka ce yan uwantaka a nan yan uwantaka ce ta jini, saboda su munafukai suna da dangi da suke da imani cikakke, da suka fita yaƙi suka mutu a can, sai su mazauna gidan suke cewa da sun yi mana ɗa'a cikin ra'ayinmu da ba kashe su ba. Waɗansu suka ce a yan uwantaka ce ta aƙida, illa iyaka munafunci na wani yafi na wani ne, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa, ya ce akwai mutumin da yake mai dagogo dagogo din imani, in ba yaƙi ba tashin hankali, ya ce mai aƙida ne shi fes, amma da zaran tashin hankali ya zo to zai kauce. Yace to wannan rufin asirin sa kan jaraba ta zo masa ya samu ya mutu da ragowar imanin sai shiga aljanna, amma da jarraba ta zo ba zai wuce ba. Allah tsare mu daga cikin kenan. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf kenan, ala harf, fa in asabahu khairun yatma'anna bi wa in asabahu fitnatun inqalaba ala wajhihi. Kaga mataki mataki ne shi imani, wani ya fi wani, wani duk wahala yana nan ba zai kauce ba, wani da wahala ta yi wahala tsangwama kawai a unguwa sai ta sa janye baya, tsangwama fa sai ta hana wani halartar sallan jami'i, sai mun gaishe a masallacin mutanen to ba zai je ba. To da an ganka a masallacin mutanen sai me? Ba an ga wani a gidan barasa ba, me ya kai masa? Ba an ga wani ya tafi marhaba ba, me ya kai masa? Ba an ga alhajin binni ya wuce da mota da zan kaɗai tsere yarinya a gaban sa ba, ƴarsa ba, jikarsa ba, me aka yi masa? Har kawai sai an ganka a masallacin mutanen sai tashin hankali ya same ka. Alhajin binni ya gani da budurwa ba wanda ya ce masa komai, shi wannan bai laifi ba sai kai. A unguwa ga yara nan samari tika tika 20 25 duk suna nan sun girma ba sa sallah, ba wanda ya ce musu komai, sai kai da kaje kai jam'in shikenan sai ka zama abun tsangwama kuma sai ka damu. في الصحيح عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال: احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجزن، وان اصابك شيء فلا تقل لو اني فعلت كذا لكان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان. ما ليتي يازو a cikin as-sahihu, a nan ana nufin sahihu Muslim, ya zo cikin sahihi Muslim dan hadisin Muslim ne ya ruwaito. An Abi Hurairah radiyallahu an karbo daga Abu Hurairah Allah shi kare da a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, ihris ala ma yanfa'uka, ya kai bawa mumuni ka kwadaitu kan abin da zai amfane ka. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab bai kawo mana jumlar farko ta cikin hadisin ba. Jumlar farko ta cikin hadisin annabi na cewa al-mu'min al-qawi khairun wa habbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Yace mummuni mai ƙarfi shine mafi alkhairi, shine mafi soyuwa a wajen Allah sama da mummuni wanda yake mai rauni. Sai annabi ya tike zance ce amma fa kowanne dai akwai alkhairi tattare da shi. Yanzu kenan mummunai guda biyu, ɗaya mai ƙarfi, ɗaya mai rauni. Wanne Allah ya fi so? Mai ƙarfi sama da mai rauni ɗin nan.
Amma dan kar mu ɗauka tunda Allah ya fi son mai ƙarfi, ragon kuma Allah baya son shi kenan. Sai annabi ya tike ya ce wa fi kullin khairun, amma kowanne akwai alkhairi a ciki. Yanzu nan gurin ana nuna afdaliyya ne, fifiko ake nunawa. Kamar yadda Allah ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fathi wa qatal. Waɗanda suka ciyar da dukiya kafin fatahu Makka suka yi yaƙi ba sa daidai da waɗanda suka ciyar suka yi yaƙi bayan buɗe Makka. Ula'ika azamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa qatalu. Ai waɗancan su suka fi girman daraja sama da waɗanda suka ce suka yi yaƙi bayan an buɗe Makka. Ma'ana wanda suka yi kafin sun fi daraja kenan. To dan kar ka ɗauka na biyun su ma ba su daraja, sai Allah ya ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna a can ƙarshe kenan. Kowanne dai Allah masa sanadin al-husna, ita ce gidan aljanna. To kamar haka nan annabi ya ce wa fi kullin khairun. To ƙarfi, wani ƙarfi ake nufi a nan gurin? Ƙarfin jiki ko ƙarfin imani? Suka ce ƙarfin imani, ba wai ƙarfin jiki ba. Ƙarfin imani da ƙarfin ibada shi ake nufi a nan. Dan ta iya yiwa kaga mutum baya da ƙarfin jiki amma yana da ƙarfin imani da na ibada. Kaga wani mai ƙarfin jiki kuma ba ƙarfin imani ba ƙarfin ibada. Da haka dai babban abin da ake buƙata a ajin farko shine ƙarfi na imani da kuma ƙarfi na ibada, bin abin da Allah ya hannuwa daga abin da Allah ya hana. To wannan shine abin da ake nufi da qawi kenan, al-mu'min al-qawi khairun wa habbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Saboda ko da akwai ƙarfin jiki, in ba ƙarfin imani mutum ba zai iya jihadi ba, dan ba zai iya kyautar da kansa ba wurin Allah ta'ala, ba zai iya cinikayyar rayuwarsa da dukiyarsa ba tsakaninsa da Allah dan a fanshe masa da aljanna, saboda mai rashin ƙarfin zuciya. To shi yasa suka ce ƙarfin zuciya ake nufi a nan gurin, dan shi Annabi Ibrahim ya nemi daɗi a kai, ba wai ƙarfin jiki bai ce a ƙara masa, ce a ƙara masa ƙarfin imani. Lokacin da ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta, ya Allah nuna mai yadda kake rayar da matacce. Allah ce awalam tu'min, ba ka riga kai imani ba tuntuni? Qala bala, ya ce ƙwarai na yadda, walakin liyatma'inna qalbi, wato dan dai zuciyata ta ƙara natsuwa, wato sake samun ƙarfin yaqini kenan. Fa yazdadu yaqinan ala yaqinihi wa imanan ala imani. Dan saboda idan wannan ya samu ne sai jiki gaba ɗaya ya aiwatu wajen bin Allah ta'ala da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce wa fi kullin khairin, sai kuma ya ce ihris ala ma yanfa'uka, ka kwadaitu kan dukkan abin da zai amfane ka. Wannan kalma ta hada dukkan alkhairin duniya da lahira. Ka kwadaitu akan dukkan abin da zai amfane ka. Amfani kuma iri biyu ne, annafu'ud dunyawi wa naf'ud dini. Amfani na duniya da amfani na addini. To annabi bai rarrabe maka ba, kowanne kai, kowanne kai. Ka kwadaitu kan abin da zai amfane ka ta fuskar addini, neman ilimi, aiki da shi, da'awa, umarni da kyakkyawan aiki, hani daga mummuna, ƙoƙarin gyara halayen mutane, ko da na mutanen gidanka ne kadai. A cikin gidanka ko da wata ta waye wata ta yadda, kai ƙoƙarin gyara wadda ta yadda. Ko cikin 'ya'yanka wani ta waye wani ya yadda, ka damu wajen gyara wanda ya yadda din, sannan kuma wancan baka wofintar da shi ba. Kaga wannan kana ƙoƙari ne wajen annafu addini, amfani ta fuskar addini, ilimi, yaɗa shi, umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna, ibada, zikiri, salati, hailala, duk kana amfani ne wajen, kana ƙoƙari wajen amfanuwa da wato ainihin amfani ta fuskar addini. To kuma kai kwaɗayi wajen amfani ta fuskar masa iyakacin yinka, sai fa in ya faɗo maka ta fuskar kaddara babu yadda ka iya kenan. Abinda duk zai jawo maka amfani ka yi yunkuri ka yi kasuwanci, noma, kowane irin abu ne ka samu sana'a da Allah ya halatta maka wanda za ka yi ka rufawa kanka sutura, to kai ƙoƙari. Da annabi ya ce ihris alama yanfa'uka. Suka ce wannan kalma ta gama dukkan alkhairin duniya da lahira gaba ɗaya, ka kwaɗe kan duk abin da zai amfane ka. Abin da wannan ke nufi, kar ka ɓatawa kanka lokaci wajen me abin da ba zai amfane ka ba, da dara, da kwado, da ludo, da karta, da tata, da shirme, da hira mara amfani a cikin duniya ko a cikin addini, duk wannan ka kauce masa. Domin wannan ba zai amfane ka ba a duniya, ba zai amfane ka ba kuma a lahira. To sai ka kwaɗaito wajen abin da zai amfane ka a duniya ko a lahira. Shine ma'anar ihris alama yanfa'uka. Suka ce wannan umarni na annabi na nuna wajibci kenan. Kullum bawa haka ake so ya zama. Amfani kan abin da kwaɗayi kan abin da zai amfane shi. Daidai da barci in zai amfane ka a duniyar ka ko lahirar ka, sai kai kwaɗaice shi.
Saboda ka gaji da yawa, in ka tsaya za ka yi karatun ba za ka fahimta ba, in za ka tafi sana'ar ma ba za ka iya ba, za ka cutu. To sai ka yi barci yanzu da nufin in an jima in samu ranar lokaci na ibada ko na kasuwanci ko na tunani ko na tsara business, sai ka yi wannan barcin ya zama maka ibada. In dai musulmi ya san abin da yake na da manufa, babu abin da zai yi tabi a duniya. Sai ka yi barci, barci ya zama maka alkhairi, ibada, in ka yi shi da manufa. Don mutumin da ya barci da rana da manufar da dare in samu ranar lokaci da na yi kiyamun laili, karatun Qur'ani, zikiri, hailala, kaga barcin sa na ranar nan sai zama masa ibada. Duk dan makaranta da ya ƙoƙarin barcin rana da manufar da dare samu ranar lokaci da zai muzakara, ya fahimci darasin da yake yi, ko na addini ko na rayuwa, na addini da ya gyara addinin sai gyara kansa da waninsa, na rayuwa don ya rufa kansa asiri, ya tallafa wa waɗanda ya kamata ya tallafa musu cikin dangi marasa aikin yi. Duk manufa ce mai kyau, da wannan niyyar sai ka samu lada. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Bambanci tsakanin addinin musulunci kenan da sauran addinai, wanda sai dai a kosar da jiki daɗi ba tare da manufa ba a lahira. Amma a addini kuwa za ka mori duniyar sannan kuma ka mori lahira kuma, in ka biyar da Allah ce, ka biyar da manzon Allah ce. Manzon Allah ce wasta'in billahi, wato bayan ka kwaɗaitu kan abin da zai amfane ka yayin da ka yunkura wajen yin aikin, wasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah ta'ala, ka nemi taimakon Allah. Wala ta'jazan, kada ka gajiya. Abin da yake nufi da kar ka gajiya, ai gajiyawa wani abu ne wanda yake laysa min amal al-insani wa kasabi, ba aikin ka ba ne jawo wa kai gajiyawa. Shekaru za su yawa ka samu mai gajiyawa, ko cuta ta sama ka sami gajiyawa, rashin lafiya ka samu gajiyawa. To amma mai annabi ke nufi da kada ka gajiya? Ma'ana kar kai kasala. Gajiyawar da kai ne kake jawo wa kai, ba gajiyawar da Allah ne ya kawo ta zo kanka ba. Wadda Allah ya kawo ta zo kanka saboda rashin lafiya ko tsufa, ba yadda ka iya da ita, gajiyawa ce daga Ubangiji da Allah, wanda kowane dan adam sai ta same shi. Amma gajiyawa irin taka ta son hutu da son inuwa da son sakewa da miƙe kafa, ko bayan baka da abin da zaka ci, baka da abin da zaka sha, sai son hutu da miƙe kafa, to irin ta ce annabi ce karkai wannan. Wala ta'jazan. Wa in asabaka shay fala taqul law anni fa'altu kaza lakana kaza wa kaza. Inda wani abu zai same ka, kar ka ce da na aikata kaza da kaza ne da kaza za su faru. Walakin qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Abin da ya kamata ka ce haka Allah ya kaddara, duk abin da Allah ya so ko zai aikata. Ka fita kasuwa baka samu riba ba, sai haka Allah ya tsaro in fita yau ba zan samu riba ba. Idan kai wannan kaga ba za ka yi fushi ba. Matukar ka fita ka samu karaya, baka samu riba ba ko baka samu ciniki ba, kake fushi a wannan ranar, kowa ya ganka fuskar ka ta da gunzuma, saboda me? Wai kawai dan baka samu riba ba, ko kuma dan ribar da ka samu bata kai ta yadda ka saba samu ba, bata kai yadda kake tsammani ba. To wannan damuwar da kake da wa kake? Abin da ya kamata ka tambaya kenan, da wa kake wannan damuwar da kake yi? Ka fita kullum kana samun riban naira 50,000 ko 40,000, nan sai ka je ka samu 1,000. Wata rana ma ka fita sai faɗuwa ka samu ta 20,000, 50,000 din, faɗuwa ce ka samu, sai kake fushi. To da wa kake? Sai kake damuwa. Ko sallama aka baka ansa, assalamu alaikum, da kana ta wa alaikum assalam wa rahmatullah, ha'un na fita daidai na assalamu alaikum, wa alaikum assalam. Me da wa kake? Tsakin da wa kake? Tunani da ya kamata kai kenan, tambayar da ya kamata kawa kanka kenan. Shi fa Allah ne ya kaddara ribar jiya da shekaran jiya da na samu, kuma shi ya kaddara hasarar a yau da ta same ni. Yadda can wurin ne masa godiya, yau kuma sai in yi haƙuri. Haka al'amuran suke. Annabi ce abin mamaki al'amuran mummuni dukkan al'amuransa alkhairi ne, ko menene same shi alkhairi ne. Domin idan ni'ima ta same shi sai ya godiya, kaga ta zama alkhairi. Idan cutaswa ce, abu mai cutaswa da bakantare ya same shi, sai ya haƙuri, sai ya zama mai kenan alkhairi a gare shi. To amma da zaran ka damu lokacin da aka jarrabe ka da rashin daɗi, ka yi alfahari da kafafa lokacin da aka jarrabe ka da ni'ima, to ka samu taɓewa, baka ci jarrabawa ba cikin dukkan al'amura guda biyu. Rayuwa gaba ɗayan ta jarrabawa ce, wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna, muna jarraba ku da sharri, muna jarraba ku da alkhairi. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Ba wanda yake cikin mutane fa sai an jarraba shi da ɗaya daga cikin biyan ko biyan duka. Duk masallacin nan yau a cikin jarrabawa muke.
Wani yana nan cikin yalwa, an jarrabe shi da wannan yalwa din, zai godiya ko ba zai ba? Wani na nan cikin talauci da rashin lafiya, an jarrabe shi da wannan, a gani zai haƙuri ya mika al'amari zuwa ga Allah ya sallama wa kaddaran Ubangiji, ko zai fushi da dana sani da nadama da cutar zuci? Kaga duk ya faɗa jarraba kenan. Kowa, mace ko namiji, sarki ko alkali, ko wane ne mutum a cikin rayuwa, wannan shi ke faruwa gare shi. Annabi ce walakin qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al, fa inna law taftahu amala shaytan. Amfani da kalmar law tana buɗe ayyukan shaytan. Wane irin ayyukan shaytan? Domin da ka ce da na yi kaza da kaza ta faru, faɗin wannan kalmar sai ya buɗe maka wata ƙofa, ita ce nadama. Da na sani, cizon yatsa. Wannan nadamar sai ta haifar da bakin ciki. Wannan bakin cikin wani lokacin sai ya haifar da mutum ya mari kansa, wani lokacin ya ga rigarsa, wani lokacin yayi kaza, wani lokacin yayi zagi, wani lokacin yayi abin da ba shi ba. Kaga ta buɗe ayyukan shaidan masu yawan gaske ita lau. To da zaran ka ki faɗarta, to ka riga ka toshe wannan ƙofa ta shaidan na abin da zai biyo. Amma da ka faɗe ta, to abubuwa da dama za su haifu sakamakon faɗarta. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi Imamu Muslim ne ya ruwaito shi cikin Kitabul Qadar. Malai ce fihi masail, cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsirul ayatayn fi Ali Imran. Mun samu fassarar ayoyi guda biyun da ke cikin suratu Ali Imran. Aya ta farko, ya kuluna law kana la min al-amr shay'un ma qutilna hahuna. Aya ta biyu, allazina qalu li ikhwanihim wa qadu law ata'una ma qutilu. Dukkan waɗannan ayoyi guda biyu suna cikin Ali Imran, kuma dukkan su suna hikaito wani ɓangare na abin da ya faru a yaƙin Uhud. Munafukai suna jin takaici, suna damuwa dangane da abin da ya faru na kisan waɗansu daga cikinsu. Suna cewa da a ce al'amari na hannunmu da ba a kashe mu a nan gurin ba, daidai lokacin da mummune saboda natsuwar zuciya ma barci suke ko gingidi. Da Allah sai summa anzala alaikum min ba'd al-ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yazunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna. Saboda haka su mummunai Allah madaukakin sarki ya saukar da natsuwa a gare su da aminci bayan da suna cikin damuwa, sai Allah ya nutsar da zukatansu, damuwa ta kau. Allah ya saukar da aminci, suka daina jin tsoro, har ma sai Allah ya sa musu barci don su ƙara samun kwanciyar hankali. Mutum da takobi a hannu, takobi na faɗuwa a filin yaƙi fa. Zubair bin al-Awwam ce ga mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga mutum da takobi yana barci yana tana faɗuwa yana ɗauka, daidai lokacin da munafikai suna cikin damuwa, suna cewa law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, da a ce akwai wani al'amari a hannunmu da mu ba za mu fita nan gurin ba kashe mu haka. Asaniya, mas'ala ta biyu, annahu sarihu an qawli la idza asabaka shay'un, hani wanda ya fito karara, hani game da faɗin kalmar la idza asabaka law idza asabaka shay'un, idan wani abu ya fare ka, kar ka ce law. As-salisatu, mas'ala ta uku, ta'lilul mas'alati bi anna zalika yaftahu amala shaytan. Annabi ya kafa dalili da cewa an hana faɗin lau saboda haka din yana buɗe aikin shaytan. Ar-rabi'atu, mas'ala ta biyar, al-irshadu ila al-kalam al-hasani, shiryar da mutum zuwa ga zance mai kyau. Idan an hana ka mummuna sai a shirye da kai zuwa ga mai kyau. Annabi ya ce kar ku ce lau, wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza, sai ce walakin qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Kamar yadda muka faɗa a darasin baya, yayin da duk shari'a ta hana ka wani abu mummuna sai ta mai gurbin sa da mai kyau. Al-khamisatu, mas'ala ta biyar, al-amru bil hirsi ala ma yanfa'u ma al-isti'anati billah, yadda shari'ar musulunci ke umartar mutum kan duk abin da yake mai amfani, kuma amfanin wannan abu mai amfani da aka ce ka kuɗi a kansa, to ka nemi taimakon Allah. Neman taimakon Allah shine zuciyarka ta sakankance, ba wanda zai iya sa ka ci nasara kan abin da kake nema sai shi Allah din. An gane ko? Wannan isti'ana billahi suka ce imma bilisanil hal ko bilisanil maqal. Lisanil hal, bakinka na faɗa, ya Allah taimake ni wannan haja in samu riba ce, ya Allah taimake ni sana'a kaza ɗin nan in samu riba ce, ya Allah taimake ni kaza, kana faɗa da baka kenan, bilisanil hal kenan, a bilisanil maqal kenan. Wadan suka ce bilisanil hal, halinka ne ke nuna haka, duk wanda ya ganka ya san baka dogara da Wato ainihin dabara ka ba, ka koma zuwa ga Allah ne. Aikin kana yi ne dan saboda sababi ne Allah ya ce a yi. Kasuwar sababi ce Allah ya ce a fita, amma mai arzikawa shine Allah, ba yawan fita kasuwa ke sa a samu arziki ba. Wani yau shekara 40 kullum yana fita kasuwar Kurmi, amma har yanzu bai da kokobo. Shekara 40 amma bai da 40,000. Ai ya kamata duk ragwancin mutum a kowace shekara ya samu mai 1,000. To shekara 40 yana fita kasuwar Kurmi, kila bai da 40,000. Ashe ba yawan fitar ba ne ba, shi yawan fita menene? Sababi ne. To dole sai zuciyarka ta dogara ga ubangijin sababi din, shine Allah. An ta'khudha bil asbab thumma tatawakkal ala rabbil asbab musabbibil asbab wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. To shi sa annabi hada su da juna, al'amru bil hirsi ala ma yanfa ma al isti'anati billah, cewa kullum ka gurace abin da yake mai amfani, kar ka tsaya ka abin nan, sannan kuma ka dogara ga Allah. Shine suka ce al'amura in an tashi za a kasa suka so na hankali kashi huɗu ne. Ababai masu amfani ɗaya kenan ko, ababai marasa amfani biyu kenan, ababen da suke akwai amfani kuma akwai cutaswa uku kenan, ababen da ba amfani ba cuta. Wannan shine alqismatul aqliyya, tattazi an takuna alqismatu arba'a. Kisma ta hankali kenan na tabbatar da haka. To duk abu mai amfani annabi ce ka neme shi, kaga mara amfani fa ka kauce masa kenan. Abinda ba amfani ba sharri fa to shi ma ka kauce masa kenan. Ba amfani ba cuta ka kauce masa shi ma kenan. To sai ya rage abin da yake mai amfani tare da mai cutarwa, to ya zaka yi da shi? Sai a auna wannan ne fewa, sai a auna wannan ne fewa. Duk abin da amfanin sa yafi sharrin sa yawa to sai ka yi. An gane ko? Duk abin da amfanin sa yafi sharrin cike yawa sai ka yi. Domin shari'ar musulunci ta zo ne don ta tabbatar da abin da yake maslaharsa tsantsa ce ba sharri ciki, ko maslaharsa tana da rinjaye akan sharrinsa. Kamar yadda ta zo ne don ta yaƙi duk abin da yake barnarsa tsantsa ce ba alkhairi ciki, ko abin da yake akwai alkhairi ciki amma barnar ta fi yawa, to ta zo don ta ture shi. Fa shari'atul islamiyya la ta'muru illa bima maslahatuhu rajihatun aw mahdha, wala tanha illa amma mafsadatuhu mahdatun aw rajiha. Haka ka'ida take. Duk abin da shari'a ta ce yi, to zaka samu in ma tsantsan alkhairi ne ta yadda ba sharri ciki, ko kuma alkhairi ne mai rinjaye ko da akwai sharri amma dan kaɗan, ko da akwai barna amma yar kaɗan ciki, to amma alkhairin yana da rinjaye, to sai shari'a ta ce ka yi, ta manta da ɓangaren cutarwar, matuƙar alkhairin ya fi rinjaye. Kamar jihadi, a cikinsa akwai hasaran rai, akwai hasaran dukiya, to amma akwai dacewa kuma da mai shahada, wanda gaba ɗaya shahada ta fi rai ta fi dukiya. Dan cinikayya a kulla da Allah, inna Allah yashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. To kaga saboda wannan maslaha din tana da rinjaye, sai a manta da ɓangaren udur din ko madarra din. Ka'idan musulunci kenan. To annabi ya ce ka kwade tukan duk abin da zai amfane ka. Kaga da zikiri da karatun qur'ani da hailala da istighfari dukkan sa alkhairi ne tsantsa ta yadda babu sharri a ciki. Alkhairi ne tsantsa, da noma da fita kasuwa da fatauci, to wannan alkhairi ne mai rinjaye, amma akwai me? Akwai cutaswa a ciki. Domin noma akwai wahala, hannunka zai kanta, za ka yi faso. Fatauci akwai wahala, kila za ka yi kwana 5 ko 6 baka gida, baka ganin iyalinka, iyalinka ba sa ganin ka, amma kuma akwai amfani a ciki. To tsakanin sharrin da wannan amfanin, wanne ne fi yawa? Amfanin da ke ciki. Don haka sai aka ce maka kai, ba wai dan ba sharri ba, akwai hana ido barci, rashin kwanan gida, nesa da iyali, akwai sharrin da yafi wannan. Ai wahala ce wannan. In ba abin annabi ya ce as-safar qita'atun min al-azab, tafiya ko a jirgi kai ta wani yanki ne na azaba. Inda zaka gane wannan maganganu na annabi sallallahu alaihi wasallam, ka fita daga nan gurin zaka Kaduna, kai dan Kano ne, yau shekarar ka 50, haifaffen Kano, ka san komai, wallahi kana wuce ga Tamburawa inda taya za ta yi fanco, ko da baka faɗi ba, ka tsaya kuma baka da safaya, sai ka kata gayyara. Kano din da ka sani ga ta nan, ga gidan fet kana hangowa, ga makarantar Kumbotso kana hangowa, ga gadar Tamburawa, amma sai ka ji ka ɗan gayyara. Tamburawa kawai ka bari, to ballantana ka je Kura, ballantana ka yi nisa. To.
To balantana ce ka bar ƙasar. To ko a sama ko mutum yayi, kana cikin gingidi da aka samu tangarda sararin samaniya, jirgi ya jijjiga, sai ka ji duk hankalinka ya tashi gaba ɗaya. Qit'atun min al'azab. As-sadisatu, mas'ala ta shida, annahyu an ziddi zalika. Shari'ar musulunci ta yi hani dangane da kishiyar haka, wa huwa al-ajazu, shine ragwanci da kasalanci. Da dai shari'ar musulunci ba ta son mutane kasalallu, mutane take so masu ƙarfin himma da ƙwazo da sanyin amfani ko ta duniya ko ta addini ko duka biyan gaba ɗaya. Haka ake buƙata. Dan Allah irin waɗannan hadisan inda mutane muna karanta su za a ga mun zama ƴan maula ko mabarata. Annabi ta ke ihris ala ma yanfa'uka, ka kwaɗaitu kan abin da zai amfane ka, ka zanto kai memba ne mai amfani cikin mujtama, cikin al'ummarka. Ba wai ɗan kashewa ba ne da lalata titi da sa titi da ti. Kai sai dai a baka baka bayaswa, sannan ka cike da ka jefar da kwansan akan titi, ka share ki ka jefar, ka sa gari yayi datti, ka yi fitsari inda bai dace ba, ka sa gari na wari, ka yi bayan gida inda bai dace ba, ka sa cuta ta yaɗu, kuma kai baka ajiye ko kobo a kowane ne, waɗanda suka samu zaka je karɓe. Dan girman Allah, me ya amfani mutum a wannan? Sab halalan kenan, baka zikiri, baka salati, baka karatun Qur'ani, sai zafin maula da bara. Umar dan Khattab ce la uridu an ara insanan sabahalalan la fi amali dunya wa la fi amali al-akhirah. Bana so in ga mutum haka kawai kala zube ba tsari, shi baya aikin duniya baya aikin lahira, shirme kawai haka yake a zaune. To duk mai zuciya ya kamata ya kasance wato yana da wani aikin da yake yi, yana da wata sana'a da yake yi. Galibi mu Hausa Fulani ƙananan sana'o'i rena su muke, ba zan yi kafinta ba, ba zan yi walda ba, ba zan yi aikin famfo ba, ba zan yi kaza ba. Kowa so yake a kai shi office, kuma kowa so yake yi kwangila, kwangila office, dan boko office, wanda yake dan kasuwa kasuwa kwangila, ba wanda yake son ya wahalar da kansa. Amma so yake da ya ga motar ta wuce a ce kai ya Allah ko irin wannan. Yana zaune baya da aikin yi fa, an wuce da mota yana wai ko ya Allah ko irin wannan. Babun nahyi an sabbin rihi. An Ubay bin Kab radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala la tasubbu ar-rih fa idza ra'aytum ma takrahuna faqulu اللهم إنا نسألك من خير هذه الريح وخير ما فيها وخير ما أمرت به ونعوذ بك من شر هذه الريح وشر ما فيها وشر ما أمرت به. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya ruwaito cikin Kitabul Fitan, hadisi ne sahihi. Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi cikin Sahihul Jami', jerin hadisi na 7192. Babun nahyi an sabbin rihi, wannan babi ne da yake yin hani dangane da zagin wato iska. Hadisi ne da yake yin hani dangane da zagin iska, saboda iska takan cutar da mutum a wani lokaci. Za ga an koro iska mai ƙarfi ta tuge itatuwa, an koro iska mai ƙarfi ta ya ce rufin kwanan mutane a gidajensu ko a kasuwanninsu. Iska ta zo ta ya ce maka gininka da kai na bunu na gida ko ta kayar da darni, to sai mutum ya samu damuwa. Ko gero da dawa da masara sun girma, iska ta zo mai ƙarfi duk ta kwantar da su. Haka na faruwa ko ba ta faruwa? Sakamakon haka wani sai ya zagi wannan iska ɗin. To wannan zagin iska haramun ne cikin musulunci, an gane ko? Dan saboda ita iska ko wadda take daga gabas ko daga yamma ko daga kudu ko daga arewa, ko wadda ake kira annakba, wato mai tafiya a murɗa haka wadda ba za ka iya cewa ga daga inda take ba, ko mai zafi ko mai wato ainihin sanyi, dan duk iska tana zuwa da wannan tsarin. Wata na ɗauke da sanyi, wata na ɗauke da zafi, wata tana ɗauke da wato ainihin bushara ta ruwan sama, nushuran baina idan rahmati kenan. Wata kuma tana aikinta shine ɗaukar irin shuka daga namijin itace zuwa ga tamatar, wato aikin ta barbara wa itace da bishiyoyi. Wa arsalna riyaha lawaqiha kenan, anzalna minas sama'i ma'an fa asqaynakum ma antum lahu bikhazinin. Akwai iskan da amfanin ta kenan, ta ɗauki sinadarin haihuwa Daga namijin dabino zuwa tamatar dabino, daga namijin kanya zuwa tamatar kanya, daga namijin dinya zuwa tamatar, daga namijin faru zuwa tamatar. Domin Allah ta min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Komai akwai mace da namiji. Ta yaya ake samun zakkewa juna tsakanin itace mazansu da matansu? Iska ce ke ɗaukan sinadarin haihuwa daga nan ta kai can. Da haka Allah ce wa arsalna riyaha lawaqiha. To kaga wata iskar haka take, wata iskar kuma tana ɗauke da ƙwayoyin cuta don Allah jarrabu mutane. Wani yayi tari yana fama da mura, ya furzar da miliyoyin ƙwayukan cuta da jarasim, sai Ubangiji ya ɗauke ta sai ya kawo kai kuma ka shaƙa. An bar gari da shara da bola da tiya tare da ƙwayoyin cuta a kai, iska da ta zo ta ɗebo ta watsa a cikin ruwan mutane na kududdufi da suke sha, ko tafki a bayan gari da suke sha, ba a ɗumamawa ba a tafasawa, ka ɗiba ka sha, sai mutum ya haɗiɗi ƙwayoyin cuta, ya kamu da kurkunu, ya kamu da menene, duk cutuka ya kamu da su. Allah na aiko da iska wadda take yaɗa wannan dan jarraban mutane kawai. Alwaba cuta, sai Allah ya ɗauko ta cikin iska daga Chadi ya zo ya dire ta a nan, daga nan ya ɗauka ya kai Benin, daga Benin ya ɗauka ya kai Togo ko Ghana. Haka Allah ya ga dama ya tsara rayuwa dan jarrabar mutane. Yadda take ɗauke da alkhairi ake jin daɗi, haka in ta zo da sharrin jarraba ce daga Allah kuma sai a jure. To waɗansu ba sa iya jurewa in sun gamu da jarabawa, sai ka ga cewa sun kasa yin godiya ga Allah lokacin da ni'ima ta zo, ko sun kasa jurewa idan jaraba ta zo. Idan Allah ya jarrabe su da iska, guguwa mai tsanani, ta ya ce rufin kwano, ta kayar da darnin gida, ta kayar da shuka, ta buce irin shinkafa bayan ta fito ta yabanya, iska ta zo ta ɗebo ya shi ta zuba a kai. To sai mutum ya samu damuwa, sai ka ji kai iskan jiya Allah kaza kaza kaza, ai kaza kaza, sai ya zagi iska. To wannan babu ya zo dan hani da wannan, saboda me? Saboda dukkan abin da yake faruwa a sararin duniya gaba ɗaya kaddarawan Ubangiji ne. Babin baya ya riga ya gama da wannan, amma a nan an keɓance iska ita kaɗai. Malaki cewa tare da cewa iska za ta shiga cikin hawadisu dahari, wanda dan adam ke yin amfani da kalmar lau idan sun faru, da na sani da ban yi kaza ba, da kaza ta faru da ban yi kaza ba, to sai aka ware iska daban a nan gurin. To bayan kasancewar zagin iska ma haramun ne, malaki fa innahu humqun wa da'afun fil aqli war ra'yi, akwai wauta ma da kidahumanci ko mutum ya zagi iska. Saboda me? Domin ita iska sarrafa ta ake yi, makhluqa ce, Allah ne ya halitti iska, Allah ke sarrafa ta, ba ita ke sarrafa kanta ba, Allah ne ke hore ta. To me yasa aka haramta maka zaginta? Saboda zagi da haka malaka ce fasabu laha, duk wanda yake zagin iska ya qausabbuhu ala man sarrafaha, zagin zai koma ga wanda ya sarrafa ta, shine Ubangiji. Walaula anna almutakallima bisabbi rihi la yakhturu hadha alma'ana fi qalbihi ghaliban lakana al-amru afza min zalik. Ba dan ma shi mai zagin iskan galibi idan ya zage ta ma'anarsa ba ta koma a zuciyarsa ya zanto yana nufin zagin Ubangiji, ba dan ma haka ba to damunin abin nashi ma yayi yawa. Walakin la yakadu yakhturu bi qalbi muslim, sai dai musulmi da wuya a ce ya zagi iska ya zanto yana nufin wanda ya sarrafa ta, sai dai kawai ya zage ta. Idan ka zage ta ba tare da kana nufin wanda ya sarrafa ta, ya zama wauta, tunda ita ba ta sarrafa kanta. Shi yasa ya fassara shi da cewa wauta ne da rashin natsuwa. An Ubayy bin Ka'ab radiyallahu anhu, an karbo hadisi daga Ubayy bin Ka'ab, Allah shi kare da gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, la tasubbu riha fa idza ra'aytum ma takrahun faqulu allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih wa khairi ma fiha. Annabi ce la tasubbu riha, kada ku zagi iska ko da wai, ko wace irin iska ce, daga yamma ko gabas, mai zafi ko mai sanyi, ko wace iri. Fa idza ra'aytum ma takrahun, idan kun ga irin abin da kuke ki sakamakon tasowar iska, faqulu, to ga abin da ya kamata ku ce. Kun ga iska ta taso, ga alama tana ɗauke da kura, ba alkhairi ciki kenan, ga alama ta taho da zafi, haka ba alkhairi ciki kenan, ga alama ta fara kayar da bishiyoyi, ga ta ta fafo garin ku, me ya kamata ku ce yayin da iska ta taso? Faqulu, sai ku ce, Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih wa khairi ma fiha. Ya Allah, muna roƙonka wani alkhairi daga cikin alkhairan wannan iska da khairin da abin da ke cikinta, wa khairi ma umirat bihi, da khairin abin da aka umarce ta da shi, Wa na'udhu bika min sharri hadhihi ar-rih, muna roƙonka, muna neman kariyarka daga sharrin wannan iska, wa sharri ma fiha, da sharrin abin da ke cikinta, wa sharri ma umirat bihi, da sharrin abin da aka umarce ta da shi. Akwai lokacin da ita kanta iskar wato gaba ɗayanta sharri ce, ko gaba ɗayanta alkhairi ce, ko kuma alkhairi ce amma tana kunshe da wani ɓangare na sharri. An gane ko? Cikin abin da ta kunsa ta ƙunshi sharri. Ah, to iska ta taho da ruwan sama, ruwan sama menene? Alkhairi ne. Ruwan saman ne sai ya zanto iskan nan da ta koro da ruwan saman kuma da manya-manyan kankara a ciki, tana huda gidaje, tana huda kaza. Kaga wannan huda gidajen menene kuma? Sharri ne shi kuma. To shi yasa sai ka roki alkhairin, ka nemi tsari daga mai sharrin. Wannan shine ladabi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ladatar da mutane. Ko da damana ko ba damana ba, in kaga iska ta taso, ga abin da ya kamata ka karanta a matsayinka na Ahlus sunna, a matsayinka na mai kokowar koyi da manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da iska ta taso, kai manomi ne ko ba manomi ba, a kasuwa kake ko a gida, kai ko da kana daga cikin ofis ka ji window ya buga da ƙarfi, iska ta taso, ka tashi dan ka rufe, sai ka karanta wannan: Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih wa khairi ma fiha wa khairi ma umirat bihi, wa na'udhu bika min sharri hadhihi ar-rih wa sharri ma fiha wa sharri ma umirat bihi. Wallahi duk wanda ya je gida idan ya karanta wannan tsakanin shi da iyalinsa so 10, zaka ji kowa ya haddace a gida bi iznihi ta'ala. Duk ba za ka karanta so 10 ba sai kowa ya haddace. Da ka je ɗauki littafi, duba, riƙe, ka karanta so 10, suna karanta kana karantawa, zaka kowa ya haddace. Ba da mana ake ciki ba a lokacin da aka fi samun iska kenan. Sai ga yara a gidanka kowa ya iya, matanka ma sun iya, kai ma ka iya. Me yafi wannan zama alkhairi? Fihi masail, cikin wannan babu akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, annahyu an sabbin rih, yadda shari'a ta hana mutum ya zagi iska. Asaniya, mas'ala ta biyu, al-irshadu ila al-kalam nafi', shiryar da mutane zuwa ga zance mai amfani. Idza al insanu ma yakrah, idan mutum ya ga abin da yake ki. As-salisa, mas'ala ta uku, al-irshadu ila annaha ma'mura, shiryar da mutane zuwa ga cewa iska fa umarninta ake yi, duk abin da kaga iska ta zo da shi umartar ta aka yi. Waye ya umarce ta? Shine Allah. الرابعة, مسألة هدو, أنها قد تؤمر بخير وقد تؤمر بشر. Ita iska fa wani lokacin ana umartar da sharri, wani lokacin umarce ta da alkhairi. A umarce ta da sharri kamar a turo ta ta rusa gidaje, a turo ta ta ya ce rumfunan kwano, a turo ta ta girgiza kasa, a turo ta ta yi menene, kaga wannan sharri ne. A umarce ta da alkhairi kuma kamar ta kawo ruwan sama, kamar ta ɗauki iri, wato tana talqih, wato shine barbaran iri daga jikin namijin itace zuwa ga tamatan itace, kaga wannan kuma duk alkhairi ne, da mutane na amfanuwa da yayin itace din. Abinda muka faɗa ne dai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tunda harshe Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Matsayin wanda ya ce wai Allah ya kaddara mini fita kasuwa da na sayar da hajata. Ai ni ne ya kamata in tambaye ka wannan matsayin yanzu bayan ka ji wannan darasin, ko ba haka ba? Tunda mun kar ka sayin amfani da lauɗin zuwa gida-gida, ni ne ya kamata in tambaye ka wannan, in ce to wannan maganar a wani aji za ta shiga cikin ajujuwan da muka kasa. Wato mutum ne haji sai masa kwanta, sai yake cewa da jiya na fita kasuwa da na yi mai. To amma shi da bara yake so ya ce da Allah ya kaddara min fita da na sayar da ita. Har yanzu kaga akwai kuskure cikin zancen ka, domin da Allah ya kaddara maka fita, kaddara fitar kaɗai ba shi ke nuna kuma kaddara sayarwar ba, sayarwar kuma daban, ko ba haka ba? Idan ka yi amfani da wannan da har yanzu ka yi amfani da lauta inda bata dace ba. Wannan ke cewa yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iyalan gidansa suke gayar da shi? Gaisuwa dai da addinin musulunci ya tanadar mana ita ce sallama. Yayin da duk ka sami mutane za ka yi musu sallama, yan uwanka musulmi, akwai dangantaka ta jini a jikinka ko babu, ko iyayenka ko yayyanka ko kannanka ko shugabanninka. In ka zo ka samu mutane za ka ce assalamu alaikum. Bayan ka gama abin da kake kuma za ka tafi, kuma za ka kuma cewa assalamu alaikum. Har annabi ke cewa ita ta farkon ba ta fi ta biyan muhimmanci ba, duk muhimmancin su ɗaya. Da za ka shigo ka ce assalamu alaikum, aka ce wa alaikum assalam, ka shigo. Haka in za ka tafi sai ka ce mutane assalamu alaikum, sai a ce wa alaikum assalam. Annabi ce Ta farkon bata fita biyan muhimmanci, muhimmancin su ɗaya. Wannan kowane ne haka za ka yi masa sallama. Idan namiji ne, mustahabi ne bayan ka yi masa sallama kuma ya mika hannu ko kai ka mika hannu ku gaisa, tunda musafaha wani abu ne da annabi ya tabbatar da shi cikin hadisi. Wannan shine hakikanin gaskiyar labari. Amma durƙusawa da ake don gaisuwa, wannan al'ada ce, ba addini ba ne ba. Ba wani sahabi da ya taɓa durƙusawa ya gayar da annabi da sunan gaisuwa ko don girmamawa, har ma annabi hana waye cikin hadisin Anas dan Malik da Imam Tirmidhi ya ruwaito, mutum ne ya game da abokinsa ko dan uwansa, shin zai yi masa kaza, zai durƙusa masa, zai masa kaza? Annabi na cewa a'a. Yace zai kama hannunsa sai musafaha, annabi ce. Saboda haka ga cikin abin da ya tambaye shi har da durƙuso, annabi ce ba zai ba. Da haka durƙuso ba a yin sa gaba ɗaya a shari'ance, al'ada ne wadda take mara asali. Kun gane da kyau? Illa iyaka mutum ya san iyayensa ba su fahimta ba, ya bi ta matakai masu kyau har su fahimta. In ka same su a zaune, kai kuma sai ka zauna ko gaisa da su, babu laifi. Ruhin abu idan ka je shine sallama, assalamu alaikum. Wannan koda ba za a ansa ba sai ka yi, tunda Allah ne ya umarce ka. Umarnin Allah da umarnin manzo Allah kuma wajibul ittiba, tilas ne abi. Idan iyayenka sun damu, sai ka nuna musu cikin ruwan sanyi da za su fahimta. Ita sallaman nan fa Ubangiji ya faɗi cikin Qur'ani: ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Fa in lam tajidu fiha adam fala tadkhuluha hatta yuzana lakum, har zuwa ƙarshe. Can gurin kuma ya ce in ma baku samu kowa ba a gidan, fa sallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Sallaman nan kuma ita ce wadda mala'iku za su rinka yawa musulmai cikin aljanna. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Kuma sallaman nan ita ce gaisuwar yan aljanna tsakaninsu da juna. Tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa nadawa ashabul jannati an salamun alaikum lam yadkhuluha wa yatma'un. Duk ga nasoshi na cikin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu tarin yawa da suke nuna sallama ita ce. Dan yayin da kace da mutum assalamu alaikum, ka hada ababe guda biyu, kamar yadda muka faɗa darasin bayan muka manta ba. Ya ƙunshi zikiri, domin salam din suna daga cikin sunayen Allah. Sannan kuma ya ƙunshi addu'a ga wanda kai wa sallama din. Ka roƙa masa Allah aminci, amintuwa daga dukkan abin da ke bakanta rai, ko a duniya ko a lahira, shi ka roƙa masa gaba ɗaya, wanda ba alkhairin da ya fi wannan. Amma jahiltar addini da yadda kuma al'ada ta yi kanta shi ke sa har an yi maka sallama ka damu ko kamar yadda ya ta abin izgili. Amma inda ka fahimci addini sosai da sosai, za ka san cewa duk wanda ya maka sallama ba karaman masoyinka ba ne, kuma wanda duk ya maka sallama ba karaman makiyinka ba ne ba. Gaba yake da kai, kinka yake yi, ya kuɓutar maka da alkhairi mai yawan gaske. To amma wannan wani abu ne wanda sai da karatu mutane za su gane. A zama na al'ada da muka saba shine a zuwa fada a yi gaisuwa, haka za a yi wa sarakuna, haka za a yi wa manyan mutane. Duk dai wani babba ba wanda ya kai matsayin annabi, ko ɗaya cikin ɗari na annabi bai ɗauka ba. Duk wani babba da za a ce yau da shi, amma ba saraki ne ko malami ne, ba wanda yake da matsayi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk cikin wani mutum da masoyansa suke son shi, ba wani mutum da yake moruwa da soyayyar mabiyansa sama da moruwar da annabi da soyayyar da sahabbai suka yi masa. Kuma duk wani mutum da mabiyansa suke girmama shi, ba wani mutum da ya dace da girmamawa irin girmamawar da sahabbai suke wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik ce tare da haka in ya taho ba sa tashi su miƙe don tarbansa, don saboda sun san baya san haka. Sahabbai suna zaune, annabi ya zo, kowa dai na zaune cikin ladabi, ba wanda yake miƙewa don sai in annabi ya zauna a zauna. Kaga wannan ma bid'a ce, kuma haramun ne, bai halatta ai ba. Haka kuma in annabi na nan wajen gayar da shi sallama suke kuma su yi musafaha da shi, ba wanda yake zuwa ya durƙusa ko ya cire takalman shi daga nesa ya durƙusa ya gurfana ya natsu, ina wani ina kwana ko ina yini.
Duk wannan haramun ne, bid'a ne, ba da asali ga addini. Ba yanda za a yi mutane su dace da alheri sai sun yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi saba annabi shike jawo rayuwa mai wahala a duniya da kuma lahira idan mutum yake. Allah ya tsare mu. Wa alaikum salam. Idan kai sallama assalamu alaikum ya ce wa alaikum assalam, shikenan ka gama gaisuwa. Ina kwana wannan babu laifi, ba ce ba haramun ne ko wajibi ne. Makwararta ka ce ja'izi, abin da shari'a bata ce ba kar ka ce, bata ce kuma ce. Abinda shari'a ta ce yi sallama. Amma ina kwana, ina wuni, ina kaji, ina dabbobi, wasa kwana lafiya, wannan al'ada ne kawai. Aha. Ban ji ba. Wanda dai ake yin musafaha, annabi bai taɓa yin musafaha da wata ƴa mace ba, kamar yadda Aisha ta faɗa. Bai taɓa yin wata musafaha da musafaha tsakanin maza da maza su yi kayan su, mata in sun yi kuma ya halatta. Amma idan mutum muharramar ka ce kai musafaha da ita, ba wanda zai ce ka aikata haramu. Da abin da yake gudu shafar jikinta dama. To kuma muharramar ka dan ka shafa jikinta wannan ba haramun ba ne ba gare ka. Ha ko matarka. Na'am. Kowace kai ta yi. Dan kana daga window ne shi yasa ne maka wannan ansar ne ma. Me ke kayo tambayar ma sai muka baka ansar me ke ba shi ba. Na'am. Eh? Suke da me?
Sai da ya tabbatar yana yiwuwa ne haka zai yiwuwa sai wata yi kuwa zai hana wannan ita ne ba.
A ya ce me zai hana menene? Ba da za ka ce ya kuskure dan ya ce me zai hana? A dalilai na zahiri ya ga abin ba abin da zai hana shi faruwa. Wannan ba yana inkarin kudurar Ubangiji ba ne ba. Kamar yanzu nan gurin idan na ce da baka idan an tashi daga nan gurin zaka je gida? Sai me zai hana? Dan faɗin ka cewa me zai hana ai ba yana nuna kin kudurar Ubangiji. Ma'ana a sababi na hankali ne kowa tashi daga nan na zashi. Kenan. Sai ka ba da labari, wannan labari kake barwa game da abin da ka sani zai faru. Amma ba ka tabbacin faruwarsa dan Allah na iya kaddara wani abu kuma kan titi. Wannan yake cewa ya mutum zai yi idan ya gamu da jarrabawa kamar shaidan na yawan jefa masa wasu cikin dukkanin al'amuransa ko munanan tunani, har ma sai ta sa mutum ya rinka yawan damuwa da bakin ciki, ya zai ya magance wannan? Abin da zaka magance wannan da shi shine yawan isti'aza. Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah innahu samiun alim, ko innahu huwas samiul alim, kamar yadda ya zo da rasulullah. Yawan isti'aza shi zai sa ka yaki shaytan. Yawaita isti'aza dangane da tunanin da yake kawo maka. Akwai asar daga Abdullahi da Umar ko Abdullahi da Abbas, ɗaya daga cikin suna cewa da yawan karanta huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Ibn al-Qayyim ya kawo shi cikin Al-Wabil as-Sayyib min al-Kalim at-Tayyib. Shi ma yawan karanta wannan yana yakar wannan, yana abin nan. Kuma ruhin abu da yawan karanta Alqur'ani mai girma gaba ɗayansa. Kuma lokacin da kake karantawa ka tara hankalinka. Wato ba ƙaramin sirri karatun Alqur'ani mai girma ke da shi ba. Ga mutumin da ya mayar da shi ibadansa, wuridinsa. Kai musulmi so ake dama kowane ne kana da wani wuridi na Alqur'ani. Dama abin da ake nufi wuridi wani abin da kake lazunta yau da gobe. Kullum ka ce za ka karanta izu 5 misali, ko izu 2 ko izu 3, gwargwadon himma ko rashin himmarka, gwargwadon lokaci ko rashin lokacinka, gwargwadon sauri ko rashin saurin karatunka. In dai ka mayar da wannan aikin ka na yau da gobe, kuma lokacin da kake kana ƙoƙarin fahimtar ma'ana din. Akwai lokacin da idan ka zo wajen wata ayar ma mai ban mamaki ka ji ai ya kamata in san kaza, ka dakatar ka je ka buɗe wani littafi na tafsiri don ka san ma'anarta. To irin wannan karatu shine karatu mai fa'ida, karatu da yake raye zuciyar mai shi kenan. Bi iznillahi ta'ala za ga duk irin wannan munanan tunanin ka rabu da su.
Karatun Alkur'ani ba ƙaramin sirri gare shi gaba da wannan ba. Ababai da dama da ke damun mutane a duniya su za ga cewa ba sa damun ka da yawa. A iya samun a wani lokaci shi ɗaya ta nasara akan ka kuma ka bi cikin mutane, amma dandanan da ka sake komawa sai ka kara da sauran mutane. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru fa idza hum mubsirun. Ko ka zame sai ka sake dawowa kan hanya sai ka abin nan. Wani babban ofisa na custom ya taɓa samu na a Maiduguri da azumi, sai ce mun, amma malam ina jin kai baka da matsala a duniya gaba ɗaya. Na ce saboda me? Yace duk lokacin da aka nuno ka a talabijin wajen program ɗinka murmushi kake kamar ba. Yace wai duk mutane wai yawanci shi abokan sa haka suke faɗa, ba malamin nan ba abin da yake damunsa a duniya. Na ce to ai babu wannan mutumin a duniya wanda baya da matsala. In a cikin tarihi ka taɓa samun wani wanda baya da matsala ka faɗa min shi in je in gaishe. Babu shi a duniya. Ko mun dukiyarsa, ko mun sarautarsa, ko mun iliminsa. Ɓangare ne na ajizanci ya zanto yana da matsala, dan matsala ita ce buƙata. To wannan buƙata din siffa ce ta dindindin ga dukkan bani Adam, bal li jami'il makhluqat. Dukkan makhluqat suna da bukatuwa zuwa ga Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu al-ghaniyyul hamid. Kila idan na faɗa maka bukatuna da nake su da matsalolina sun fi naka yawa, amma bambancin mu ni da kai, ni ina yawan karatun Qur'ani kai baka yi. Haka na faɗa masa kiri da mu. Shi ni ina yawan karatun Qur'ani kai baka yi. Ni idan na taka mota daga nan gurin misali zan tafi Kaduna, zan yi awa 2 akan hanya, to insha Allah na karanta kaɗan karanta izu 10. In daga nan gurin za na Bauchi na san zan yi awa 3, to insha Allah na karanta kaɗan karanta izu 15, dawowa 15, kaga 30 kenan. Tsakanin zirga-zirga ta gida kuma je ka can wurin, daga wannan wuri zuwa can lacca zuwa can wurin, inda ni kaɗai nake tafiya karatun Qur'ani zan yi. Wannan ba wai dan alfahari da wannan ba, na ga amfanin haka mai tarin yawa cikin al'amurana. Satin da ya wuce ina kan hanyar dawowa, tafiyar da na yi ta ƙarshe ɗin nan, ina kan hanyar dawowa daga Jos zan taho Kano. Na yi dare, waɗansu sun tsare ni daga cikin 'yan uwa. Ina tafiya ni kadai, ina cikin karatun Qur'ani, na yi wata kwana sai ga wata katuwar mota ta lalace an barta akan hanya. Irin rashin kirkin nan da ake yanzu na Najeriya yayin sa ma ake yi. Ko a cikin gari mutum motarsa ta lalace akan titi zai je ɗauko makaniki ana gyara, tunda ba mu da tarbiyya, ba mu da sanin haƙƙin bil'adama, babu doka a ƙasar mu. A tsakiyar titi mutum zai zo ya ɗauko makaniki a rinka gyara, ba wanda ya saka kuma ce masa dan me. To dan rashin mutunci katuwar mota ce ta mutu tana tsakiyar titi, a tura ta a kauce ba za a tura, kuma a dajin Allah, kuma daidai wurin kan kwana ba yadda za ka ganta sai ka shigo. Daidai lokacin ina cikin jerin annabawa da Ubangiji subhanahu wataala cikin suratul Shu'ara. An gama da annabi Nuhu an shiga annabi Hudu, kazzabal adul mursalin iz qala lahum akhum Hudun, an gama da wannan an shiga Salihu. Ina ta mamakin ya aka aka jera su haka a nan, ga can ma an jera su, ga can an jera su. Wani lokaci idan wata ayatu sai tsaya in tuno wata wata in hada alaka sannan in wuce. Ina cikin haka kawai sai ga mota a gabana, ta yadda babu yanda zan yi da ita. Da na kauce haka nan wurin motar ta saki titi na wurin, na sake dawowa nan ta saki titi, na sake dawowa ta saki titi. Na ga ta nufi wani rami sai na taka birki, sai ta yi irin juya wannan kai ka ce a sinima ake, sai ta dawo sai ta kalli Jos sai ta tsaya cik a tsakiyar titi. Ubangiji ya tara mu hankali na kan abin da nake na karatun Qur'ani, hankali na bai fita ba daga jikina ko ɗaya, wanda koya a lokacin aka samu rabuwar hankali daga jikinka shikenan. Sannan na yi mata kik da kaina kuma na tayar da motar na koma gefen titi, mutane aka zo a gama abin al'ajabi. Na ci gaba da karatun Qur'ani na kuma hannu zo gida lafiya cikin iko Allah. To wannan abu zai iya kirgo ababe masu yawa wanda na ga sun faru sakamakon karatun Qur'ani, ka samu natsuwar zuciya, sai ka ƙara gaskata Ubangiji, ka ƙara samun yaƙini. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, Allah bi zikrillah tatma'innul qulub. Duk abin da ya dame ni a duniya, an bakanta ma, an zage ni, an ci mutunci na, to idan na koma gida ko na shiga office ko na tafi wani wuri, kawai ba abin da zan yi sai karatun Qur'ani. Da na fara na yi na minti 30 40 sai in ji na manta daga duniyar da mutane suke ciki, ina wata duniya daban ni kaɗai a cikin ta kawai. Sai ka huta kafin ka sake dawowa wannan ta wuce. Idan gobe ka fito kuma ne sake faɗawa ba daidai ba.
Yau ka yi haƙuri mana a hankali. Kun gane wannan da kyau? To wannan na taimaka mutum, don haka wallahi ba abin da mutum zai karanta ya samu arzikin duniya da lahira sama da Qur'ani. Kar ku yi sake da shi ko da wasa, ko da yawan saurare a kaset. In ma baka da kwazon karantawa, ko da yawan saurare a kaset, wallahi ba abin da zaka karanta da kyakkyawan niyya da tara hankali a wuri guda saboda Alqur'ani. Shi yasa magabata na da babban abin da suke fara luzuntarwa ƴaƴansu su haddace Qur'ani. Sai koma je kai, amma dai ka fara haddan Qur'ani. Sai ka ji wani ya haddace Qur'ani yana ɗan shekara 10, wani ya haddace yana ɗan shekara 8, wani ya haddace yana ɗan shekara 10, kowanne ya haddace dunal buluk kafin ya kai ga balaga. Saboda haka ba ƙaramin alkhairi ba ne ba cikin wannan. Matukar zaka yi da kyakkyawan niyya da kyakkyawan zuciya ka tara hankalinka wuri ɗaya, shedan ya bar wasa da kai insha Allah ta'ala. Na'am.
Akar makalla, mu da ba mu da tilawa.
Ko da waɗansu surorin da ka haddace ne, ko da ba lalle ba ne sai kana da haddan Qur'ani gaba ɗaya. Ba annabi ya taɓa yin kiyamul laili da aya ɗaya ba, in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Wani kuma yayi kiyamul laili kul huwallahu ita kadai na ta maimaitawa.
A haka ma ya wadatar.
A haka ma yayi kai karatun Qur'ani. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi.